Wanda ba wata al'umma da ta samu wannan, ba wata al'umma da ta samu wannan. Kai ka duba mutane irin wannan wanda suka yi ma addini hidima irin wannan, sannan kai da ko kurrasa ɗaya baka rubuta ba, ko kurrasa ɗaya baka rubuta ba, larabcin nan ba za ka iya yin sa miƙaƙƙe ba, amma ka zo ka sa abin nan kai wata shiga kana cewa kana zage-zage kana tsine musu albarka. In ba khudlan ba, taɓewa me zai sa mutum ya wannan? Duk wanda ga wannan Allah ne ya taɓar da shi.
Saboda shi almajiri ne a gaban malam Gumi da ke yi karatun hadisi kawai sai
Rashin rabo, rashin rabo. Gaskiya ne, man jahila shay'an adahu al'adu, wato al-insan adu man jahila ma jahilahu. Shi dan adam makiyin abin da ya jahilta ne. Kuma wato shi yasa irin wanda yake da irin wannan, wato sai dai kawai a yi masa salatul janaza, don saboda ba zai taɓa sanin cewa bai sani ba. Shine ai wannan wato aljahlul murakkab, bai sani ba ko bai san bai sani ba. Kuma wato kun san abin da yasa shi wato jahlul murakkab yake da illa babba, saboda duk wanda yake da wannan ya toshe ma kansa ƙofar karɓar gaskiya. Babban abin da yake sanya mutum kada ya karɓi gaskiya, girman kai, girman kai. To wanda yake bai sani ba, ya san bai sani ba, kaga wannan mai tawalu'u ne, wannan ƙwarai kuma mai tawalu'u ne, mai kankan da kai ne. A ban sani ba. Kamar Malik ne aka zo aka yi masa tambayoyi wajen 40, huɗu kawai ya amsa. Ya ce kai ne Malik, na to tun daga Iraq, amma baka tambaye ka ce baka sani ba. Ya ce ka koma ka gaya mutanen Iraq kun tambayi Malik, Malik bai sani ba. Shi yasa duk wanda yake jin ba zai iya cewa bai sani ba, usibat maqatilu, wannan mafitarsa ta samu, an kashe shi. To amma yayin da mutum zai ce eh gaskiya ban sani ba, to wannan sai a koya masa, shi zai koya. Amma duk wanda yake gani ya ce shi ya san komai, shi ya san komai, to kar ka, shi yasa sai dai kai masa sallar janaza, dan ba zai taba sani ba, ba zai taba sani ba. Kuma me yasa wato cikin hikimar Allah yake sanya ma al'umma hukuba ba don komai ba don saboda su bar girman kai su kaskantar da kai. Walaqad akhadnahum bil azabi famastakanu li rabbihim wama yatadarra'un. Maqsudin shine ai tadarru'i ga Allah. Allah ya maka bulala, kai ladab, in ka ji zafin bulala kai ladab, ka kaskantar da kanka. Wannan kaskantar da kan da zaka yi to shine zai buɗe maka kofofin fahimta, kofofin sallama ma Allah. Duk waɗanda suka kangare ma annabawa, ga abinda ya sa musu suka yi wannan jijin kan da suke. Tilka darul akhirati naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. To su mushkilan su kenan, sun sanya ma kansu rigar girman kai, saboda haka ba za su sani ba. Allah ya kiyashe mu. To